Kuwa mutasawwifa wanda suke kirkira cewa su sufaye ne, irin wayannan mutanen masu cewa su majingina Shehu Ibrahim ne, ba su da alaka da shi. Kuma alhamdulillah Shehu Ibrahim dama yayi bara'a da su tun a zamanin sa. Tun a zamanin sa aka samu wani mai suna Abdullahi Ja'far, wanda man Sammani ya sha gaya mana ce ya san shi, mutum ne mai kaza mai kaza da sauransu. Eh to ga to masha Allah, alhamdulillah, na masha Allah. To kaga yo shi wannan mai barnas Abdullahi Ja'far ɗin nan shine wanda ya fi Shehu Ibrahim da farko, to kuma daga baya sai ya dinga fito da irin wannan aƙida na cewa halatta haramu. A cikin abin da su malaman suka faɗa, yana cewa idan sallah ta wuce ba sai karama ta ba, yana cewa idan mace ta aka sake ta ba su ta yi idda ba, in mijinta ya mutu ba su ta yi idda ba, kawai ce aurenta haka. Yana barna kala kala. Shehu Ibrahim ya ji labari, ya kira shi ya masa wa'azi, ya ƙare masa wa'azi, ya ƙare masa wa'azi. To da ƙarshe dai sai ya rubuto shehunan garin nan namu, Shehu Man Tijjani yan mota, Shehu Man Tijjani, Shehu Atiku, Shehu duk manyan shehunan nan, sai ya rubuta takarda ya ce gashi takarda nan zuwa shehunan Kano. Daga yau wani na yi masa wa'azi, na yi masa nasiha, amma ya ƙi yadda da nasihar illa an ya tabi a shaidanin huwa hawa, sai zai bi shaidanin sa da son zuciyarsa. To daga yau na cire izinin da na bashi na ɗariƙa, wa khallaitu bainahu wa bain Allah. Saboda haka ba mu ba shi lafi duniya wa lafi akhirah. Haka shi Ibrahim ya ce ba mu ba shi a nan duniya, ba mu ba shi a lahira. Yace kuma daga yanzu idan ya zo gurin taron ku, faduru duhu an jami'ikum, idan kuna taro ya zo ku kore shi. To wannan mutumin shine Abdullahi Jafar. Kuma ƙarshen sa tunda shi Ibrahim waliyin Allah ne, yayin da ko kai rigima da waliyin Allah, Allah zai ba zai baka ba. Saboda haka shi Ibrahim ya yi masa wannan bakarar addu'a, ƙarshe da ya zo mutuwa sai ga Abdullahi Jafar yana cewa idan ya mutu kar a yi masa sallah, kar a yi masa wanka, abin ne shi a haka kawai. Kuma abin da aka make haka ake masa, ba a yi masa sallah ba, ba a yi masa wanka ba, aka binne shi a cikin gidansa. Dan dama ya ce ka kai shi makabartar musulmai, saboda aka binne shi a gidansa. Kuma har yanzu shaidanu ƴan uwansa suna zuwa duk shekara sai su ta zuwa wajen nasa, wai sun je ziyararsa, kuma a je a yi ta kafirci a gurin, a yi ta kafirci a gurin. Eh, ai dama dole a samu wannan barna baki ɗaya. Saboda haka wayannan mutanen ba mu da alaka da su kwata kwata. Shehu Ibrahim ya bara'a da su, kafirai ne. An tambaye Shehu Ibrahim ce ga wasu mutane sun ce ba sa sallah ba sa komai saboda su sun wasala. Shehu Ibrahim ce ina yadda ni ma sun wasala, amma yan bagi an tasaluni ila ina wasalu, ku tambaye ni zuwa ina suka wasala. Suka ce Shehu ina suka wasala, ya ce wasalu ila sakar, sun wasala zuwa wutar sakara. Saboda haka Allah ya ce ma salakakum fi saqar, qalu lam nakum minal musallin wa lam nakun minal muslimin wa kunna nakhudu ma'al khaizin. Saboda haka yayin da mutum ya bar sallah ya zama kafiri kai tsaye. Amma mutum ya zo na baya sallah wai shi arifi ne, wallahi ba arifi ba ne ba, kafiri ne kai tsaye, ba wata magana. Allah ka kiyaye mu. Amin amin amin. To wato shashin mutasawwifa kenan ko, wal batiniya da kuma batiniya, wan nasara da kuma nasara, wal qaramida da qaramidawa, su ne wanda suka rushe, suka cire hajar aswad na Kaaba, karami wato kirmi da kenan, wanda ya zo ya karkashe alhazai a aikin haji. To Imam Alƙali ya ce haka nan za mu yi yanke afsa kafircin wanda ya ce alam qadimi ne ba farko, ko ya ce a al'alam ba zai kare ba, ko ya kokonto a cikin wannan nanka afsa matafiyar shashin falsafawa da dahariyawa.